Nana Aisha idan aka zauna, Safiya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita gajeruwa ne, amma kuma ta iya gyara gashi. Kuma tunda ita ba Yahudiya ne, kaga dressing ɗinta zai zama dressing ta irin na Yahudawa ne mai kyau, amma ga hijabi ga komai tana sakawa. To ita take gyara gashi. Da suka zo suka yi, Nana Aisha sai ta ce, Wannan yar gajeruwan nan ga kyau dai, amma dai gajeruwa ne." Manzon Allah da ya ce mata, da ranar da aka kawo ta kenan, sai ce, "Baki ga matana ba ne? Ai mata, baki ga matana ba?" Ta ce, "Ni ban ga mata ba, Yahudiya ba Yahudiya na gani." Eh, matan man ita na Aisha ita ta yi wannan magana. Yace, "Hala baki ga amaryata ba?" Manzon Allah, "Baki ga amaryata ba?" Ka san idan kai sabo sai kun rufe ido, akwai zumudi, akwai soyayya, sai kun daure. Abin da zaki yi, ki je ki buɗe Qur'ani kina karantawa, ko ki buɗe hadisi in an yi sabon aure, amma kar ki dinga yawa. Ka san waɗansu matan saboda wai sai sun ji kwakwaf, wai an yi sabon aure, wai sai ta je ta ce, sai ta je windon ɗakin da ake sabon auren, wai za ta je ta ji wai me suke tattaunawa. Ai kin je kin sa ma kanki bala'i, hawan jini. Ai wannan shine sa ulcer, shine sa hawan jini wannan. Shi kuma namiji ya ga sabon ko sabon kabari ne, alarama ana so. Ya ce sabon kabari ko sabon kabari ne ya fi barazana, balle sabon kaya. Saboda haka to kai sabon mata, ke kuma kina so wai ke sai kin ji kwakwaf, kin je kin laɓe a window. To in ya zo da karo, ta ce masa, "Billahi lazim, ni dai in kana so na ka mini doki fukutum fukutum." Shikenan kawai zaki ga kawai ba wani abu, ya goye ta, zo war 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 kam wa zo ki hau baya. Allah, kun san wani abu? Wallahi idan mata ta iya soyayya, sai ta sa mai gidanta ma yana kukan rago a ɗaki. Allah, sai ta ce yau wallahi mai gida, sai ta ce mishi, in ta ga dama sai ta ce mishi, "Wallahi mai gida, yau kamin kukan rago." Ya ce, "Ai ni ba rago ba ma, har doki na iya." Sai ya mata ma. Wallahi sai ta ce mishi, "Mai gida, to sauran kukan doki." Sai ki ji ya ce Allah, in mata ta iya soyayya, duk wannan ba kukan rago ba, wallahi tallahi ko kukan jaki, wallahi sai kin sa mai gidanki yayi. In kin iya soyayya, wallahi duk sai ya miki. Amma kin zo ku an koya muku ga ilimi zube, kun ki ku zauna. To in an yi sabon aure kika ce wai ke sai kin zo kin ji kwakwaf, to in ya zo ya zauna, idan matan in ta ga dama in ta ce, "To yanzu wa ka fi so a cikin matanka?" In ya ce, "Ke ne na fi so." In ta ce, "To ke kina laɓe." In ya ce ke ne, to in ta ce, "Ah, to ba ga matanka na farko ba, ina ga ka fi son ta, karfa wata rana ka zo ka juya min baya." Ce, "Ka rabu ta, wannan ta zama kwarkwar." Eh mana, ku saurara ku ji, saboda ita matan kuskurenta ya ce ta zama kwarkwar ba laifinsa ba ne. Ita ne da gangan idan ya shigo gida, wai ta bakin ciki don zai yi aure, ba wanka ba kwalliya, wai tana gaba da shi tunda ya bata haushi zai yi aure. Ai dan shi ne take kwalliya take komai, sai ta zo ta saka slippers daban-daban, sai ta wuce a gabansa ɗap ɗap, tana ɗaɗa mai slippers ɗin pat pat pat. Sai ya ga wannan kuma ga turaren da ya saya sabo a Ekola. Ai ba ana yin set akwati uku ba, ga sabbin kaya sabbi sabbi. Ita kuma ta samu inner waist ta saka, ta samu ainihin body spray ta fesa. Wata in ka same ta wanda ta iya fesa turare ma, in ta yi sai ka ji ta yi a kwana 3 kwalban body spray ya kare. Ke kuma ki saya dan wannan turare, wannan ki saya ba za ki saya ba. In kika ga dama sai ki je ki samu wata ta ce, "Wallahi ga wani turare gobdaru dan goma ne." Sai ta je ta haɗa miki turaren da dan goma, sai ta ce miki, "Ai kina shafawa yana ganin ki rikicewa." Shi kuma yana jin warin dan goman nan, sai ya ji kawai kanshi yana so ya yi ciwo ma, sai kaga yana Allah Allah ya gudu. Sai ta ce, "Ni fa wallahi da nazo wajen shi sai wani kawai da kai yake, ni ina ga ko an mini karfa ne, ina warin jaba." Warin kura kike yi.
Ba daidai ba ne. Ki zauna fes, ki gaye, ki ɗame. In abin da ba ki yi, samu chinos ki saka gidan ba a shiga, ko ki samu velvet ki saka. Na gaya muku, idan gida ba a shiga, tirikwata wannan za ki iya sakawa a gidanki.